Wannan shine episode na biyu a yanda Swift POS take aiki. Nan wurin shine yesterday dashboard. Za ka ga abubuwan da aka yi jiya a shagonka. Ma'ana like cinikin da ka yi, irin payment method da aka yi amfani da shi. Ma'ana like cash ne ko transfer ko POS ko waye, za ka gani da sauransu. Gashi nan za ka ga cinikin da aka yi jiya gabaki ɗaya. Wannan all branches ne. Tunda na yi na shigo ne as admin kamar yadda kuke gani. Na danna like all branches ɗin nan, zan iya zaɓar iya branch guda ɗaya. Zai refreshing automatically ya zaɓa min wannan branch ɗin, ya nuna min abubuwan da aka yi a branch ɗin a jiya. Na zaɓi misali na Abuja, in an yi zai nuna min, in ba a yi ba shi ma ba zai nuna min ba. Na zaɓi all, duka zan ga abun da ya faru gabaki ɗaya a branches ɗin gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Gashi nan za ku gani ga unusual transaction na, in akwai zai nuna. Sannan kuma ga yesterday orders, orders da aka yi jiya gabaki ɗayan su za ka yi exporting ɗin su. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan kuma kowace order za ka iya dannawa. Gashi nan za ka ga nan gurin wurin order number ɗin ya ɗan yi green. Kana dannawa like za ka ga receipt ne zai buɗe. In ka duba, gashi nan receipt ya buɗe. Za ka yi screenshot ko ka yi printing ɗinsa ko ka yi wani abu, duk dai abun da za ka yi da shi, komai da komai. Sannan a jikin gashi nan ga order number nan kamar yadda kuke gani, ga date nan, ga payment status ɗin, ga komai, sunan customer nan in ka sa, phone number sa, abin da ya siya da sauransu, quantity, sannan kuma ga nawa ya siya, nawa ya biya yanzu, nawa ne balance ɗinsa, komai da komai za ku gani a nan gurin. Wannan shine yesterday overview.